Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuke kallo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu. Ga masu son kallon wannan shirye-shirye namu da wasunsu, mu haɗa a YouTube channel mai suna Ali Daddy TV ko kuma a Hausa Films TV. Ga waɗanda suke da sha'awar ba mu tallace-tallacensu a wannan tasha, za su iya nema na kai tsaye a lambar waya wadda za ku gani yanzu a rubuce a akwatunan ku na talabijin da kuma wayoyinku na hannu har ma a sikirin ɗinku na kwamfuta. Ku neme ni kai tsaye domin ba mu talla, domin ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kyawawa managarta. Kada in cika ku da surutu, a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Ha ka fito?
Eh, na fito Umma, zan sai na dawo.
To zo zo ka ji, zo in baka saƙo, zo. Yaka.
Yawwa Umma. Gani.
In ka je ka yanzu ka biya ta gida. Kana ji na?
Eh.
Ka ce Batula ta hahaɗo maka ‘yan kayana ko kala uku ne ta baka ka kawo min.
Kaya?
Kayan sawa irin wannan tsummokarai na jiki na sawa ta baka ko sahu uku ko huɗu ne ta haɗa ta baka ka kawo min. Ina nan.
Ba an jiman za ki tafi ba?
Ina ne ina tafiya? Matar gida ba lafiya, so kake in tafi in bata ita kaɗai? A'a, to na ga alama kora ta dai kake kenan.
A'a, ya za in kore ki Umma?
To ina za ni? To waye zan yi jinyar kuma?
Eh, haka ne kuma haka ne. A'a.
Amma kaga in sauri kake dan na ga tunda yanzu nema za ka gimbiya a kwance. Ita Batular ka kira ta a waya. Ka gaya mata ta haɗo kayan ta kamun ita ma ta zo, ai duk zama ne, duk daɗi ne, zumunta ne.
Eh, a to Eh, haka ne.
Ai ɗan dangi ne kai. Sai ta zo ita ma ɗin mai zaman mu a nan ɗin kafin dai Allah ya sa ta warware.
Eh to. Eh, na ma biya ɗin kawai, na biya.
Ai ba. To shikenan, in an yi hakan ma daidai ne, amma ita ma in ta zo ai ba wani abu ba ne. To a da lafiya. Ka leƙa ka ce ine mata sannu ka in shigo. Allah ya albarka, Allah ba da sa'a. Yawwa. Yo ai da yawan ma ya fi daɗi, ni ma na ɗan zauna in miƙe in dandala. Haka kawai zauna ni ma zan wa jinya. In za ta ɗebo ta ɗebo kaya, ni ma in ɗan cicci arziki. Ni ma in ɗan more in maida jikina kwana biyu. Salamu alaikum. Bacci ya samu ne. A kwanciyarki. Sannu.
Sannu Umma.
Ya jikin?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Dama ca ne bara in shigo ni in duba jikin naki. In ce to na ga yamma ta yi, shi wannan ɗa ya fice ga la'asar kuma har ta kawo kai. Ce bari in ji inda ‘yan dabaru da za a yi a gidan don a san yadda ake kinga almuru ka icin mana.
Wallahi Umma, tun ɗazu na so in shiga kicin ɗin, jikin nawa ne ya ƙi daɗi. Amma yanzu nake tunanin ɗan anjima kaɗan sai in tashi in bayana nan ya saki.
Ayya.
Sai in je in ga me ya kamata in dafa miki.
Wa isa ki? Ina dai da akwai komai a gidan. Ah, dama tambaya ne kawai. Ina ne ɗakin girkin naku?
Kicin ɗin? Gashi in kika fito wancan wannan mai farar ƙofa.
Gaya min. Wannan ƙofa ta kulle da nake hangowa mai kallo ni? Wannan ƙofar? Ayya, shi kenan. Kwanciyarki. Ai ba na bari almuru icin min ban miƙa ba. Bara in shiga maza maza yanzu in je a fafata kafin almuru ai an abun nan. Bara in je ni.
Yau Umma, akwai kaji ma a cikin wannan deep freezer ɗin.
Iye?
An kawo su, akwai soyayyu akwai kuma Eh.
A cikin nan ɗin? Haba, ƴan nan. Sannu ikwanciyarki ke ne. A ikwanciyarki kawai. Kai! Da yaro zai zalunce ni. Wannan kayan daɗi haka. Ita ma ba ba ta zan ba. Sai na ci tukunna. Bari ka gani. Yanda na yi girkin nan, ai habawa.
Ai za ka ga zama, bara ka ga. In gyaggyara, in gyaggyara, wai wai wai. Ai wannan aiki sai an yi da gaske. Haba, ai gara da na je da kaina. Haɗin kauri komai ya ji. Yau da duk wannan kayan girkin suka aje, ai komai gara da na zuba kowanne sai na ji ɗanɗanonsa. Kai.
Amarya. Na'am. Ya. Wai kin san ko wannan mutumin da ya ɗan samu faraga a kasuwa ko ƙaƙa yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa masu aiki matasa maza da mata wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya, sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu ko a 08063149927 ko 08121484848 BF Suma.
Jama'a salamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren kamfani mai taimakon al'umma mai suna AIU Global Universal Concept Limited. Sun samar muku da sabon birni mai suna White City. A White City za ka iya sayan fili a sauƙaƙe. Haka zalika muna da tsarin loan wanda in ka siya za ka biya kuɗin a tsawon wata 12. Sahihan filaye ne wanda suke da duk wata sahalewa ta hukuma. Daɗin daɗawa akwai manyan hanyoyi, magudanar ruwa na zamani da falafalai da za su kawo muku wuta a duk inda kuke. Ga makaranta da ruwan famfo. AIU na maraba da kwastomominmu kai tsaye za ku iya tuntuɓar Alhaji Abdullahi Auta ko kuma ku tuntuɓo annan nambobi da ke kan akwatunan kallon ku ko a je kafa da kafa bayan barak ɗin Janguza da ke nan Kanon Dabo, Nigeria. White City.
Kuma haka. A'a kai. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Kai. Wayo Allah na. Kai. Ni dai wannan jaraba. Su ma haka suke cin wannan abincin? Har ka ga ka in yi nisa da butan nan. Wayo Allah. Aran ajiye ka in yi nisa da butan. Wannan abincin ba zai ci ba. Wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah. Kai, ciki ya tsuge. Sai karta ike yi, subhanallahi. Wayo Allah na. Ha. To, kashira, kashira, kashira. Bismillah Allah. Wayo Allah na, wayo Allah na. Kai, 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 kai. Subhanallah. Wayo Allah. Wayo Allah na. Kai, kai. Subhanallah. Bismillah Allah. Hasbuna Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, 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 kai. Wayo Allah na. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Subhanallah. Umma. Me yake faruwa?
Wallahi ciki na da yake ciwo sai murɗa yake yana karta. Subhanallah.
Subhanallahi, subhanallahi.
Ah, ciwon ciki.
Sannu, sannu Umma.
Kirawo yaron nan, kira shi. Ayo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in kira shi Hafizu.
Shi.
Ki ce ya zo mu yi ban kwana. Kira shi mi sallama. Wayyo mi ban kwana.
Insha Allah ba haka ba ce Umma.
Ajali dai ya kawo ni gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhali.
Wayo. Wayo.
A kaga yanzu ne na ji Umma tana ta ihu wai cikinta cikinta cikinta. Eh, shi ne na fito. Wallahi ka ganta a kwance dai magashiya. Na fito kuma ashe ko gudawa take ne ko me.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba da ciwon ciki nake yi. Na shiga ban ɗakin nan ya fi so 100.
Subhana.
Wayo.
Kana ji dai?
Wayo.
Wallahi kaga sai fama take wai ciwon ciki ciwon ciki, to ga shi nan dai ga butar ta nan a gefe wallahi. To sai ka ni ban sani ba, maybe wani abin ta shiga ta ci ta girka a kicin ɗin.
Ba dafa ne na ci abinci ba kuma shi kenan ba a wani gurin aka siyo abincin ba.
To sai ka zo, sai ka zo.
Wayo Allah. Wayo Allah na.
Sannu Umma.
To wai me da me ta sa a girkin ne? Kin san zai iya yiwuwa wani abu ta sa ya ɓata mata ciki.
Wallahi ban sani ba, ban sani ba.
Umma, akwai abin da kika sa a girkin ne a cikin kayan da kike?
Ni dai robobin nan na gani kowanne irin na abin abinci da hoton abinci da wani gwangwani shi ma an yi hoton gidan biredi ni ko na saka. Ina ga dai hoton abinci ne ni ko na sassaka su a ciki duka. Wayyo.
Me a gwangwani kuma?
Yes.
Yis?
Wallahi yes ne na fanke.
Menene kuma yis?
Umma, to aikin ga dole ya riƙe abin da ake sawa fulawa ta kumbura yanzu, subhanallahi.
A a a a inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai kuwa
Cikin na ne zai kumbura?
ai ba iya cikin ba kaɗai, ina dole mu je asibiti gaskiya.
Dan Allah ka kai ni asibiti. Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, kin ga tashi, tashi mu
Ƙarar
Eh, daure mu
tafi.
kwana.
je, ina mu ɗan yi magana.
Kin ga.
Okay.
Wayyo. Ku taimaka min kan ciki na i kumbura i fashe. Ku taimaka min kan ciki na i kumbura. Na ciyo wa kaina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki na zai fashe, ciki kar ka fashe. Wayyo. Ku zo ku taimake ni kan cikin nan i kumbura dan Allah.
Ina jin ki.
Kana ji?
Eh.
Daman tun da jikin Umma ya rikice yanzu, ka gane da akwai wani ɗan canji da na ajiye, to sai nake ganin kawai gwanda in baka ka je a kai ta asibiti.
Okay. Eh, to hakan ma yayi ba?
Eh, Allah ya ƙara sauƙi.
Eh, ba matsala. Amin ya Allah. Kai. Yaya?
To ai ni honi a nan na aje kuɗin, kaga kuma na neme su na rasa.
Ki wanda kika ban 5,000 a ciki ko? Exactly. Ba sa nan ɗin?
Wallahi ba sa nan ka gani. Kuma ni dai na san a nan na ajiye su.
Ya haka? Kuma ba akwai dai kai. Shi ina jin bar kawai in je mu tafi asibitin dai. Eh.
Eh to, honi kana ji?
Eh.
Kawai ku je ɗin. Ni yanzu zan yi waya gida, zan sa a kawo min kuɗi.
Yauwa ai. Okay.
In ya so sai in biyo ku. Kaga tana ta wannan abun gaji.
Ɗawainiya. Eh, haka ne to larura bari mu yi gaban to.
Ko ruwa a samu ta ta ɗan samu ƙwari.
Wayyo ciki na kar ya fashe, ciki dan Allah kar ka fashe, ka taimaka min ku kai ni asibiti kan ciki na ya fashe.
Yauwa to Umma.
Yawwa taimaka ka kai ni asibiti.
Wannan abun da
Bara tashi zai je asibiti.
Taimaka wayyo Allah.
Sannu sannu.
Ku taimaka kan ciki na i fashe, wayyo wayyo dan Allah dan Annabi.
Sannu. Sannu Umma, tashi mu je.
Kira ta ta taimaka min ciki na kar i fashe.
Ya, zo ki ɗan kama ta. Yauwa.
Kin ga taimaka min wayyo Allah na.
Subhanallah. Subhanallah.
Wayyo hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tashi mu tafi. Sannu sannu sannu.
Kai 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 kai.
Salama.
Sannu.
Wayyo Allah.
Sannu Umma.
Wayyo Allah. Ku taimaka, a'a ba zai saku ba, ƙyale shi. Ba zai saku ba.
To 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 miƙe mu tafi.
Kin ga ɗan kama nan magani. Bismillahi Allah ciki kar ya fashe wayyo.
Yauwa sannu mu tafi. Ah.
Na warke. Tsautsayi ne dama ikani shikenan. Shikenan. Ai shikenan.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyage.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Jallo, wai ya na ganka haka? Wai me ke faruwa ne? A har tambaya ta ma kake yi? Ka duba ka ga yadda ka bar ni mujigu mujigu, wujiga wujiga da ni. Fi sabillahi ina dan uwanka, kai bi ba ka sharshar da kai. Kaga magana ta gaskiya laifin ka ne. Ba yanda ban yi da kai ba, ka rungumi sana'ar mu ta gado. Kaga da Allah kar ka gaya mun ba sukari. Kai kana so ka ce da ni kai noman kake yi? Kware kuwa. Domin a wannan zamanin babu abin da ifi dacewa da ɗan Najeriya sama da harkar noma. Domin noman yanzu ba irin na baya ba ne, ya canja salo. Shakka babu, kamfanin MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma injinan aikin gona tun daga noma har zubawa a buhu. Muna da injinan haro manya da ƙanana daidai aljihu ba sai kun duka ba. Kuma akwai injin yin shuka, tarakta manya da ƙanana, injinan saka taki da na ban ruwa. Muna da thresher don cire muku shinkafa, alkama, gero, gyaɗa, masara da dawa. Kai abin dai sai kun zo kamfanin MJD Global Concept Limited. Bugu da ƙari kamfanin na bayar da horo ga manoma domin samun sabbin dabarun noma na zamani a sauƙaƙe. Muna da rassa a Kano, Katsina, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Abuja, Arewaci da Kudancin Najeriya. Za ku iya tuntuɓar mu a lamba 199 Hakimi Street a jihar Jigawa, ko a lamba 42 Zaria Road Na'ibawa Kwatas daura da gidan Fet a jihar Kano, ko a lamba 4 Waterboard Road Dutsen Ma a jihar Katsina, ko kai tsaye ku tuntuɓi lambobin wayar mu 07067158845, 08031512611. MJD Global Concept Limited. Assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Jallo. Kaga dan uwa, a koma gona kawai don noma shine tushen arziki.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum.
Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.